Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawuna Jarabtata, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawuna Jarabtata kashi na 34. Tahowa Dad yana murmushi sosai ya ce, "Zainab, ido kan ga ido, dama baki da zumunci." Murmushi ta na dole, sai kuma hawaye. Hannu ta sa ta goge hawayen da sauri za ta yi magana kuma sai ta fashe da kuka sosai. Da wani irin sauri Ami ta riƙe mata kafaɗa ta ce, "Subhanallah Zainab, menene? Come sit." Ta zaunar da ita kan kujera tana kallon ta ce, "Menene?" Cikin tsananin damuwa ta ce, "Hajiya, na zo wajen ku ne saboda na san mama za ta ji maganar ku, za ta saurare ku, ce mini za ta saurare ku. Ce mini ta yi na zo mata, kar na zo mata gida ma, ba ta yafe min ba. Mutanen nan suna so su karɓi 'yarsu, kakarsu ta matsa a dawo da ita gida. Na ma mama bayani, na mata, na mata, ta ki ta fahimce ni. I don't know what to do. Baban Du'a ma na waje." Da sauri da ta ce, "Aisha, me yasa baki shigo da shi ba? Je ɗauko mayafinki wife, mu tafi wajen Hajiyai." Gyaɗa mai kai Ammi ta yi da sauri ta wuce ta yi state tana kallon Asad da kan shi ke ƙasa kamar bai ma san me ake yi a falon ba. Ko one minute ba ta yi ba ta fito. Da ta ce, "Ku taho to." Daga ita Amin suka yi suka fice waje. Cikin mutunci sosai Dad da Abba suka gaisa, sannan ya musu jagora ya ce, "Bismillah, ko mu je." Shiga gidan suka yi, Abba na gaba, da sallama ya buɗe ƙofar falon ya shiga. Grandma na zaune kan kujera ta sanya glasses ɗinta a idanu tana aiki a system ɗinta. Jin sallama ya sa ta juyo, ganin Mami da Abba tare da Daddy da Ami ya sa ta ajiye system ɗinta a gefe. Ta miƙe tsaye za ta yi magana, da sauri Abba ya tsaya a gabanta ya ce, "Hajiya, aikin ɗauke ni a matsayin ɗanki ko? Sannan kina faɗi na ji. Ina son saboda ni ki saurare su don Allah Hajiya, kin ji?" Mami Hajiya ta kalla da kanta ke ƙasa, ta kasa haɗa ido da ita, sai Abba da shi ma kan shi ke ƙasa cike da girmamawa. Sannan ta ɗauke kanta ta kalli Dad ta ce, "Baban Asad, ka san ina bala'in ganin mutuncinka an kaman yanda ka faɗi na ɗauke ka ne a matsayin ɗana. Don haka listen to me and obey me. Kaga mutanen nan biyu?" Ta nuna Abba da Mami ta ce, "In har maganar Du'a ya kawo su gidan nan, ai na riga na faɗa maka, na faɗa mata a waya ba zan bayar da yarinyar nan ba. Du'a ta gama rayuwa a da ta yi a gidansa har abada. Na gaya mata, na kuma gaya ma yayanta Muhammadu ya ƙara sanar da ita ba zan ba da yarinyar nan ba, ba zan yarda ba, ba zan bayar ba." Da sauri Ami ta tashi, ganin Hajiya ta ɗauki zafi sosai ta ce, "Hajiya, calm down." Cikin fushi ta ce sosai ta ce, "Don't tell me to calm down. Suna son yarinyar ne suka azabtar da ita, yarinyar da baya lissafin ta cikin yaran shi. Sun kulle yarinya. Du'a become so depressed. Sun yi depriving yarinyar of her right na education. Bata iya komi ba, anya bata iya komi na ya mace ba, bata iya girki ba. Yarinya sun mai da ita doluwa mara wayo. Da yarinya yar shekara 15 yanzu za ta iya sai da Du'a. Sun cutar da Du'a, shine yanzu suke so su ɗauke ta su mai da ita gida, saboda wacce ta ce a kore ta da farko ta ce yanzu kuma a dawo da ita. To wallahi wallahi kura ya kaɗan a faɗan giwa." Ami karan kanta sai da ta ji tsoro, tunda take da Hajjiya bata taɓa ganin ɓacin ranta da bala'inta ba sai yau. Sosai da ake jin hayaniya wanda tunda ta zo gidan bata taɓa jin irin shi ba. Tashi ta yi daga kan gado, gabanta na faɗuwa. Haka nan a hankali ta buɗe ƙofar ta, muryar Grandma ta ji, da sauri ta fito. Jin maganganun da Grandma take duk akan ta ne yasa ta yi hanyar stairs ɗin tana tafiya a hankali. Hango maminta da abbanta da Ammi da Daddy, sai ga Grandma a tsaye tana masifa sosai yasa ta ji jikinta ya fara rawa. Su mami sun zo su komar da ita. Wani irin kuka ne ya zo mata, da sauri ta sa hannu ta toshe bakinta ta hana kukan fitowa, sai kuma ta juya da gudu ta yi ɗakinta kamar mahaukaciya tana wani irin kuka kamar wacce ke hauka.
Memory ɗin gidansu ya hau flashing a kanta. Rawa jikinta ya fara sosai. Ta ce, "No, no." Wani irin buɗe ƙofar zip ta yi, jakan goyonta na makaranta sabo da suka sau ta fisgo, ko me ta gani turawa take yi a jakan. Gyalen abayanta da ke jikinta ta ɗaura ta yana a kanta, sannan ta goya jakar tana kuka sosai. Fitowa daga ɗakin ta yi tana kalle-kalle, sai kuma ta sake komawa ɗakin ta ta wajen windon ɗakin. Buɗe windon ta yi tana kallon ƙasa don a bene take. Wani irin fashewa ta yi da kuka tana goge idanunta da bayan hannu. Ta ce, "Ba zan koma gidan nan ba, ba zan koma ba, no." Kawai ta hau kan window ɗin kamar wanda aljanu suka shiga. Rintsa ido ta yi kawai ta yi jumping tun daga saman nan har ƙasa. Aiko ta faɗo tim kan grass carpet ɗin da ke wajen. Wani irin bugewa ta yi a hannunta da ƙafa, amma bata damu ba. Ta tashi tana kuka sosai, tana wani irin ɗingishi, tana tafiya da gudu-gudu, sauri-sauri, ko kallon mai gadin su bata tsaya yi ba, ta buɗe gate ɗin ta fice. Tana fita da wani irin kwasa da gudu ta riƙewa, wani irin kwasa da gudu, riƙewa kafar ta yi kamar ya sa ta ƙara. Da ƙyar ta tashi, ba ma ta bi ta kan kakkaɓe jikinta ba, ta kwasa da mugun gudu tana ɗingishi. Asad da ke fitowar shi daga gate kenan da motar shi za shi ofis lokacin ita ma ta fito. Ganin ta faɗi ta sake miƙewa tana gudu still tana kuka yasa ya taɓa baki. Saka seat belt ɗin shi yayi, ya danna waƙa, ya ja motarsa yana gudu a hankali. Kafin ya kai gate ɗin estate ɗinsa har ta wuce ta yi titi tana gudu sosai. Fita yayi daga estate ɗin yana jiran traffic light a bashi go ahead ya wuce. Kamar an ce ya kalli side ɗin left ɗin shi. Ganin yadda take gudu tana ɗingishi tana kuka sosai yasa ya ɗan yi jim kaɗan kamar mai tunani. Magana Ammi ne ya faɗo mai a rai da ta mai ran nan, what if ƙanwar ce su Rahima da Anisa? Ya tsina fuska ya karya kwana ya ja motar da wani irin mugun gudu, saura kiris ya bige ta akan titin. Hakan ya sa ya tsaya cak. Ganin mota ya sha gabanta, tana goge hawayen fuskarta tana kallon motar da yake tinted ne don ba ta iya ganin na ciki. Saukar da glass ɗin motar yana kallon ta, fuskar shi babu ko alaman stringly, ya ce, "Get in." Girgiza kai ta, jikinta ko ina na rawa, sai kuma ta fashe da mugun kuka sosai akan titi tana, "Don Allah, don Allah ka bar na tafi, don Allah, don Allah, don Allah, na roƙe ka yaya Asad." Tunda take bata taɓa kiran sunan shi ba sai yau. Jin yadda ake buga mai horn akan titin yasa a zuciye ya buɗe marfin motar da wani irin gudu ta juya za ta tafi, saboda ɗingishin da take yi ya sa taku ɗaya ya ɗauke ta tana ihu, ko kallon mutanen da ke titin bai yi ba. Ya buɗe baya ya jefa ta ciki ya yi locking car, sannan ya shiga gaba ya ja motar da wani irin mugun gudu. Wani irin mahaukacin kuka take yi a motar shi kamar yana yanka ta. Ta kasa shiru sai da ya yi tafiya mai nisa sosai sannan ya kai wani filin ƙwallo da ke kan titin, ya yi kwana ya shiga don babu kowa a ciki. Parking motar ya yi a wani irin zuciye, ya buɗe motar ya fito, ya buɗe bayan motar, hannun shi ya sa ya wani irin finciko ta waje, sannan ya buga ta a jikin motar ya saka ta mata mugun tsawa. "Shut up!" Ko tari bata ƙara ba gabaki ɗayan kukan da take yi da ya kusan taushe mai kunni. Haɗiye shi ta, jikinta na bala'in rawa. Rasa yanda za ta yi sa kawai sai ta zube a gaban shi ta yi kneeling, looking so helpless and pitiful. Da za ka ji kaman ma kai mata kuka kaman ƙaramar yarinya, har wani jiniyan kuka take yi. Cikin muryar bala'in tsoron shi ta ce, "Ya Asad, don Allah ka yi haƙuri ka taimake ni, allow me to run. Don Allah ya Asad, kar ka bari su komar da ni Kano. Don Allah kar ka bari su komar da ni Kano. Don Allah, don Allah, don Allah ya Asad, don Allah kar ka bari su komar da ni Kano. Don Allah ka taimake ni." Yanda take roƙon shi jikinta na rawa, kanta a ƙasa. Dan tsoron shi ma ya hana ta ta kalle shi yasa ya bi ta da kallo, sai kuma ya shiru. Still kallonta yake ya kai kusan one minute a haka ba za ka taɓa iya tantance yanayin shi ba. Ya ce, "Stand up." Tashi ta yi tana sauke ajiyar zuciyar kuka tana kuka. Gaba ya buɗe mata ya ce, "Shiga ki zauna." Shiga ta yi ba tare da ta yi musu ba ta zauna ɗin. Mai da ƙofar ya rufe, sannan ya zagaya ta side ɗin shi ya buɗe shi ya shiga. Ya zauna ya daɗe yana kallon filin ƙwallon, yana jin yadda take rera kuka a hankali tana sauke ajiyar zuciya.
Sannan ya juya ya kalle ta yanda riganta ya buɗu-buɗu duk ƙasa saboda faɗuwan da ta yi. Ɗauke kan shi ya maida gefe yana kallon filin ƙwallon. Ya ce, "Me ya sanya ba kya son komawa gida?" Kamar jira take yi ta fashe da kuka ta ce, "Abba mu baya sona, mom ba ta sona, su ya Hauwa da yaya Nana duk ba sa sona, kakanmu ba ta sona. Ya Ahmad kaɗai ke sona a gidan." Murya can ƙasa ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Waye ya Musin? Waye ya Hamad? Me yasa kowa baya son ki?" Gabaki ɗaya ta bashi labarin gidansu, duk da in a childish way ne, but he understand everything. Sosai take kuka ta ce, "Ya Asad, don Allah ka taimake ni kaji, don Allah kar ka bari su Abba su koma da ni Kano, don Allah ka taimake ni." Ta fashe da wani irin kuka mai tsima rai tana ɗaura kanta akan cinyoyinta. Ya kai kusan 2 minutes kallon football field ɗin da suke ciki yake yi, sannan ya juyo da kanshi, wani makirin murmushi ya saki for the first time. Sannan ya ce, "Kina son in taimaka miki?" Da wani irin sauri ta ɗago kanta da jajayen idanunta ta kalle shi da suke cike da hawaye. Gyaɗa mai kai ta yi a hankali tana goge hawayen da bayan idanunta. Yana kallon ta still ya ce, "Are you sure kina so na taimaka miki?" Gyaɗa mai kai ta sake yi cikin muryar kukanta ta ce, "Eh." Taɓa baki yayi sannan ya ɗauke kanshi daga kallonta ya ce, "Idan kina so na taimaka miki, dole ki koma gida and face your father and your mom." Girgiza mai kai ta yi, wani sabon kuka yana zuwan mata ta ce, "Wallahi za su komar da ni gidan nan. Don Allah ya Asad, ka yi haƙuri ka taimake ni, kar su tafi da ni." Dan juyowa ya da kansa ya yi ya kalle ta, zuba mata mayin idanun shi da ya sa ta ji ta haɗiye kukan da take yi tana kallon shi. Cikin wani irin murya ya ce, "Do you trust me?" Wato kin yarda da ni? Haka nan ta ji idanun shi na complaining nata don ba ta san lokacin da ta gyaɗa mai kai ba. Ta ce, "Eh." A hankali yana kallon ta ya ce, "To zan taimake ki. I have a plan, but dole ki koma." Gyaɗa mai kai ta yi ba don taso ba. Juyawa ya sa hannun shi a bayan ya zaro wani rag jefa mata a jiki ya ce, "First thing first, clear your body." Da sauri ta ɗauki tsumma ta goggoge jikinta tas da shi. Wani kalan AirPod ta ga ya ɗauko da bata ma san na menene ba. Gani ta yi yayi connecting nashi to wayan shi, sannan ya juya ya kalle ta ya ce, "Saukar da this thing ƙasa." Ya nuna mata gyalen kanta baki. Kallon shi ta yi, ganin ya maida hankalin shi kan wayar shi da abin da yake riƙe a hannun yasa gently ta kai hannunta ta ja gyalenta a bayanta ƙasa. 'Yan ƙananun kalabanta suka wani bayyana. Ga kwantaccen suman gaban gashinta. Juyowa yayi a hankali ya kalle ta, murya can ƙasa ya ce, "Come closer." Matsowa ta yi kusa da shi a hankali har tana jin saukar numfashin shi kan fuskarta. Ɗauke idanuwan shi daga kan fuskar tata ya ɗaura kan fararen kunnuwanta. A hankali ya ɗauko abin guda ɗaya ya kai kunnenta ya sa mata a ciki, yana kallon yadda take da gashi har kunnenta a kwance. Murya can ƙasa ya ce, "The other ear." Juyo da kanta ta yi, fuskarta ya taɓa a kafaɗar shi, ajiyan zuciya ta sauke. Gently ya saka mata sannan ya koma seat ɗin shi ya zauna. Hakan ya sa ita ma ya koma ta zauna. Haka ya sa ita ma ta koma ta zauna. A hankali ya ce, "I will help you. Na yi miki alkawari ba za a tafi da ke ko ina ba idan har kika yi abin da na gaya maki. Idan kuma baki ba, to wannan matsalar ki ce. I have one condition: ko da wasa kar ki sake ki faɗa ma wani ko wata cewa ni ne na taimake ki, kin gane?" Yayi magana yana kallonta. Da sauri ta gyaɗa mai kai alamun A. Ya ce, "Duk ranar da kika faɗa ma wani wata hafin, ranar ni da na taimake ki ni ɗin sir zan sa a mai da ke kanan." Da sauri ta girgiza mai kai. Kunna motar yayi ya ja ce, "Za mu je yanzu. I will drop you outside. Zaki shiga direct wajen su, zaki ki gaida su. Daga nan I will be telling you komai zaki faɗa musu. Sannan komai suka ce zan baki amsa abin da zaki faɗa musu. Remember, say exactly what I said, kin gane?" Da sauri ta sake gyaɗa mai, gabanta na mugun faɗuwa don gani take yi kamar wayo yake mata. Har gaban gidan sannan ya kashe motar ya juya ya kalle ta ya ce, "Gyara gyalan kar su hango abin nan, and don't show them any sign cewa magana ake miki a kunni." Sake gyaɗa mai kai ta yi. A hankali ya ce, "Sauka ki tafi." Kallon fuskar shi ta yi, hawaye ta ji za su zo mata. Murya can ƙasa Ta ce, "Ya Asad, don Allah kar ka bari su tafi da ni Kano, don Allah ka taimaka mini." Ya daɗe yana kallon ta kafin hankali ya ce, "Zan taimake ki du'a, now go. Amma ki tuna ko me na faɗa miki, ki maimaita kalmar da na faɗa miki exactly." Gyaɗa mai kai ta yi, ta buɗe ƙofar, ta sauka a hankali, ta buɗe gate ta shiga gida bayan ta bar jakarta a motar shi. Sai da ya ga ta shiga gidan sannan ya ja motar shi zuwa gidansu. Horn yayi aka buɗe mai, yayi parking a wajen parking lot ɗinsu, sannan yayi locking ɗin mota yana gyara zama. Ya ƙara wayar shi a setin bakin shi, yana jin sautin ƙaran buɗe ƙofar da ta yi da kuma hayaniya da ke tashi a falon. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da ka.